Wannan da kuke gani ita ce saiwar hankufa. Kun ganta? Ita ce saiwar hankufa. Na ga yanzu ana ta bada sirrika a kanta. Ana amfani da ita sosai wajen magance matsaloli na maza. Kun ganta? Ana amfani da ita sosai wajen magance matsaloli na maza. Kun ganta? Tana da, me zan ce, bauri-bauri, ɗaci-ɗaci. Baurinta mai ƙarfi ne, sannan kuma tana da ɗan ɗaci-ɗaci. Ana amfani da ita kamar yadda al'ada mun sani, idan ana so mutum ya zama mai fushi, mai zafin rai, to ana ba shi hankufa yana amfani da ita. To amma dai za mu yi magana ne akan wanda suke fama da rashin ƙarfin gaba ko kuma rashin kuzari ko ƙanƙancewar gaba ko kuma wanda zafin 'ya'yan maraina ko ɗaya ya fi ɗaya, irin wannan dai. To wannan saiwar hankufar ake nema. In aka neme ta aka gyara ta sosai, tana nan za ku ganta ana sai da ita a wajen masu magungunan gargajiya. So wani gurin tana wahala, wani gurin ba ta wahala. Ana haɗa magunguna kala daban-daban da ita. To ana maganin maza da ita sosai. Ko iyakanta ɗin nan ka samu ka wanke ta sosai, ana daka ta tayi gari. In aka daka ta tayi gari, sai ake sha a nono. Tana gyara namiji sosai, musamman ana sha safe dare safe dare, kai kwana 7 kana sha ka gani yanda rayuwarka za ta canza da izinin Allah. To kun ga wannan ita ce na kawo ne na bada sirrinta. In za a bada sirrinta, akwai yanda ake yin garinta a sha ita kaɗai, akwai yanda ake haɗa ta da wani abu, wasu kayayyakin a yi tsimi, akwai yanda ake haɗa ta da wasu kayayyakin a yi yaji, akwai hanyoyi daban-daban dai da ake sarrafa ta. Shi yasa muka kawo wannan ɗaya daga ciki ne muka ce ku yi amfani da shi domin samun waraka da kanku a gida cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Idan kuma mutum yana buƙatar haɗaɗɗen magani ma, yana iya mana magana, sai mu haɗa mu aika masa duk inda yake. Gashi nan dai mun faɗi yadda za a yi mata: a daka ta tayi gari, a riƙa sha a nono ko madara, safe dare safe dare, ƙaramin cokali. In Allah ya yarda za a samu canji sosai. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, muna roƙo ku like, ku share domin wasu su amfana. Idan kuma a YouTube ka ci karo da wannan bidiyon, muna roƙo da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.
Wannan da kuke gani magani ne na cutar sanyi, sanyi wanda yake addabar mutane, ko in ce wanda yake addabar al'umma sosai a wannan zamani. Sanyi yana da alamomi daban-daban, tunda sanyi yana da rabe-rabe: akwai sanyin ƙashi, akwai sanyi na fata, akwai sanyi na mara, akwai sanyi wanda yake riƙe jijiyoyi. Wannan da kuke gani magani ne na sanyi wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine take fiddawa, wanda wannan magani ne wanda ake shan shi a shayi ko a koko ko a kunu. Duk wata matsala ta sanyi, ƙaiƙayi, ƙuraje, fitar farin ruwa, zafin fitsari, yawan fitsari, ciwon mara musamman ga mata ko kuma ga mazan ma, ko kuma mutum in yayi wanka ya ji jikinsa yana masa ƙaiƙayi, waɗannan duk alamomi ne na sanyi, ko kuma in ce waɗannan wasu daga cikin alamomi ne na sanyi. Ga ma'aurata ma wannan yana hana mace samar da abubuwan da ake buƙata na mata, kamar yawan ɗaukewar sha'awa ko kuma ɗaukewar ni'ima ko kuma rashin samun gamsuwa lokacin mu'amala ta auratayya, ko kuma ga namiji yana sa gaban shi ya koma ɗan ƙarami, ko kuma ya zama baya iya biya wa mace buƙata yadda ya kamata. Duk waɗannan illoli ne na sanyi. Wannan maganin idan kuka mallake shi, magani ne na sanyi wanda yana magance dukkan wata matsala ta sanyi. La'alla sanyin ƙashi ne, wannan maganin yana magance shi. Sanyi na mara, wannan maganin yana magance shi. Sanyi da yake riƙe jijiyoyi, mutum ya dinga yawan jin kasala, wannan maganin yana magance shi. In kana buƙata, kana iya kiran lambar da take ƙasan bidiyon nan domin ka mallaki naka. Saboda haka sai ku tura 'yan uwa domin su kalla, su ma su amfana da wannan magani.